Annabi yana da ceton da in aka zo aka fara hisabin, sai a ware mishi wasu, sai a ce ya kai su aljanna, su an yafe musu, ba za a yi musu hisabi ba. Annabi yana da wannan nau'in ceton. Daga cikin nau'in ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, akwai mutanen da sai an hukunta su, ya tabbata su 'yan wuta ne, an kaɗa ƙeyarsu, sai a cewa Annabi ya bi su, ya je ya dawo da su, ya kai su aljanna. Annabi yana da wannan darajar sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, akwai ceto a cikin gidan aljanna na mutanen da suke aljanna ƙasa-ƙasa, ya ɗaga su sama-sama. Daga cikin ceto akwai wanda yake ƙasa-ƙasa kuma Annabi zai jawo shi ya zaunar da shi a level ɗin da yake. Wannan duk darajar Manzon Allah ta kai haka. Don haka wani sahabi ya ce shi arzikin da yake roƙo shine su zauna wuri guda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "To, zan cika maka wannan alƙawari, amma da sharadi, kai kuma ka taimaki kanka dan alƙawarin ya tabbata da yawan nafilfili." Yawan nafilfili, Annabi ya faɗi sirrin ne ana. Mai yiwa kai ma, mai yiwa ni ma, ke ma, kuma kowa in ya ba da muhimmanci da nafilfili, to a ranar alkiyama kana aljanna sai a ce a matsa da kai inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Ya zama a cikin aljannan ku ne hashiyatu rasulillah, ku ne kuka kewaye Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'a, Manzan Allah gaskiya ne, yana da ceto. Kuma Abu Huraira ya gano bakin zaren da ya gano Annabi na da ceto, amma waɗanne irin mutane ne za su fi kowa morewa da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kaji, sai wanda yake da tsantsar tauhidi. Amma in ba ku manta ba, karatunmu na jiya ya nuna cewa akwai wani wanda ba shi da tauhidi ko misƙala zarratin, amma duk da haka Annabi ya yi mai wani nau'i na ceto, shine Abu Talibin. Annabi zai gan shi a tsakiyar wuta ya dawo da shi gefe. Wannan ma ceto ne daga azaba mafi tsanani zuwa ga azaba mafi sauƙi. A cikin karatun sai muka ji cewa amma fa kaf ba wanda yake da wannan darajar sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa. Annabi yana da ceton da in aka zo aka fara hisabin, sai a ware mishi wasu, sai a ce ya kai su aljanna, su an yafe musu, ba za a yi musu hisabi ba. Annabi yana da wannan nau'in ceton. Daga cikin nau'in ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, akwai mutanen da sai an hukunta su, ya tabbata su 'yan wuta ne, an kaɗa ƙeyarsu, sai a cewa Annabi ya bi su, ya je ya dawo da su, ya kai su aljanna. Annabi yana da wannan darajar sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, akwai ceto a cikin gidan aljanna na mutanen da suke aljanna ƙasa-ƙasa, ya ɗaga su sama-sama. Daga cikin ceto akwai wanda yake ƙasa-ƙasa kuma Annabi zai jawo shi ya zaunar da shi a level ɗin da yake. Wannan duk darajar Manzon Allah ta kai haka. Don haka wani sahabi ya ce shi arzikin da yake roƙo shine su zauna wuri guda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "To, zan cika maka wannan alƙawari, amma da sharadi, kai kuma ka taimaki kanka dan alƙawarin ya tabbata da yawan nafilfili." Yawan nafilfili, Annabi ya faɗi sirrin ne ana. Mai yiwa kai ma, mai yiwa ni ma, ke ma, kuma kowa in ya ba da muhimmanci da nafilfili, to a ranar alkiyama kana aljanna sai a ce a matsa da kai inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Ya zama a cikin aljannan ku ne hashiyatu rasulillah, ku ne kuka kewaye Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'a, Manzan Allah gaskiya ne, yana da ceto. Kuma Abu Huraira ya gano bakin zaren da ya gano Annabi na da ceto, amma waɗanne irin mutane ne za su fi kowa morewa da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kaji, sai wanda yake da tsantsar tauhidi. Amma in ba ku manta ba, karatunmu na jiya ya nuna cewa akwai wani wanda ba shi da tauhidi ko misƙala zarratin, amma duk da haka Annabi ya yi mai wani nau'i na ceto, shine Abu Talibin. Annabi zai gan shi a tsakiyar wuta ya dawo da shi gefe. Wannan ma ceto ne daga azaba mafi tsanani zuwa ga azaba mafi sauƙi. A cikin karatun sai muka ji cewa amma fa kaf ba wanda yake da wannan darajar sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa. Annabi yana da ceton da in aka zo aka fara hisabin, sai a ware mishi wasu, sai a ce ya kai su aljanna, su an yafe musu, ba za a yi musu hisabi ba. Annabi yana da wannan nau'in ceton. Daga cikin nau'in ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi.
Akwai mutanen da sai an hukunta su, ya tabbata su 'yan wuta ne, an kaɗa ƙeyarsu, sai a cewa Annabi ya bi su, ya je ya dawo da su, ya kai su aljanna. Annabi yana da wannan darajar, sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin ceto da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da shi, akwai ceto a cikin gidan aljanna na mutanen da suke aljanna ƙasa-ƙasa, ya ɗaga su sama-sama. Daga cikin ceto akwai wanda yake ƙasa-ƙasa, kuma Annabi zai jawo shi ya zaunar da shi a level ɗin da yake. Wannan duk darajar Manzon Allah ta kai haka. Don haka wani sahabi ya ce shi arzikin da yake roƙo shine su zauna wuri guda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "To, zan cika maka wannan alƙawari, amma da sharadi, kai kuma ka taimaki kanka dan alƙawarin ya tabbata da yawan nafilfili." Yawan nafilfili, Annabi ya faɗi sirrin ne anan. Mai yiwa kai ma, mai yiwa ni ma, ke ma, kuma kowa in ya ba da muhimmanci da nafilfili, to a ranar alkiyama kana aljanna sai a ce a matsa da kai inda Annabi yake sallallahu alaihi wa sallam. Ya zama a cikin aljannan ku ne hashiyatu rasulillah, ku ne kuka kewaye Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka jama'a, Manzan Allah gaskiya ne, yana da ceto. Kuma Abu Huraira ya gano bakin zaren da ya gano Annabi na da ceto, amma waɗanne irin mutane ne za su fi kowa morewa da ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Kaji, sai wanda yake da tsantsar tauhidi. Amma in ba ku manta ba, karatunmu na jiya ya nuna cewa akwai wani wanda ba shi da tauhidi ko misƙala zarratin, amma duk da haka Annabi ya yi mai wani nau'i na ceto, shine Abu Talibin. Annabi zai gan shi a tsakiyar wuta ya dawo da shi gefe. Wannan ma ceto ne daga azaba mafi tsanani zuwa ga azaba mafi sauƙi. A cikin karatun sai muka ji cewa amma fa kaf ba wanda yake da wannan darajar sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa. Annabi yana da ceton da in aka zo aka fara hisabin, sai a ware mishi wasu, sai a ce ya kai su aljanna, su an yafe musu, ba za a yi musu hisabi ba. Annabi yana da wannan nau'in ceton. Daga cikin nau'in ceto da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da shi, akwai mutanen da sai an hukunta su, ya tabbata su 'yan wuta ne, an kaɗa ƙeyarsu, sai a cewa Annabi ya bi su, ya je ya dawo da su, ya kai su aljanna. Annabi yana da wannan darajar, sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin ceto da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da shi, akwai ceto a cikin gidan aljanna na mutanen da suke aljanna ƙasa-ƙasa, ya ɗaga su sama-sama. Daga cikin ceto akwai wanda yake ƙasa-ƙasa, kuma Annabi zai jawo shi ya zaunar da shi a level ɗin da yake. Wannan duk darajar Manzon Allah ta kai haka. Don haka wani sahabi ya ce shi arzikin da yake roƙo shine su zauna wuri guda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "To, zan cika maka wannan alƙawari, amma da sharadi, kai kuma ka taimaki kanka dan alƙawarin ya tabbata da yawan nafilfili." Yawan nafilfili, Annabi ya faɗi sirrin ne anan. Mai yiwa kai ma, mai yiwa ni ma, ke ma, kuma kowa in ya ba da muhimmanci da nafilfili, to a ranar alkiyama kana aljanna sai a ce a matsa da kai inda Annabi yake sallallahu alaihi wa sallam. Ya zama a cikin aljannan ku ne hashiyatu rasulillah, ku ne kuka kewaye Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka jama'a, Manzan Allah gaskiya ne, yana da ceto. Kuma Abu Huraira ya gano bakin zaren da ya gano Annabi na da ceto, amma waɗanne irin mutane ne za su fi kowa morewa da ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Kaji, sai wanda yake da tsantsar tauhidi. Amma in ba ku manta ba, karatunmu na jiya ya nuna cewa akwai wani wanda ba shi da tauhidi ko misƙala zarratin, amma duk da haka Annabi ya yi mai wani nau'i na ceto, shine Abu Talibin. Annabi zai gan shi a tsakiyar wuta ya dawo da shi gefe. Wannan ma ceto ne daga azaba mafi tsanani zuwa ga azaba mafi sauƙi.